To wannan iya da cikin ko abin da ya lalata duniya. In dai mutane ba za su ringa valuing abin da ya kamata su valuing ba sai kuɗi, to al'umma sai ta lalace. Wannan iya da cikin abin da ya hana mu samu shugabannin ƙwarai. Saboda su kan shugabannin sun san cewa duk wannan surutun da talaka suke, ana zuwa aka ba su atamfa, ana zuwa aka ba su shinkafa, ana zuwa aka ba su 2,000 ko 3,000, shikenan za su je sai abin da ba shi ba ne. A'a, mu abin da muke cewa shine in 'yan siyasa sun baka kuɗi ka karɓa, dama haƙƙinka ne, za ka nemi ciko a ranar lahira, amma ka zaɓi cancanta. Duk abin da suka baka karɓi, amma su gane, in suka gane wannan abin da suke bayarwa ana karɓa baya musu amfani, wallahi sai sun zo sun gyara. Wallahi za su gyara. Yau idan shugabanni suka zo suka raba muku 10,000 10,000, to wannan fakuluhu hani an mari'a, ku ci a natse, amma je ku zaɓi cancanta. To sun zo sun raba biliyan kaza, sun ga biliyan kaza bata kawo kujeru ba, shinkafa buhu kaza, atamfa kaza, sun kawo abubuwa da yawa, suka ga ba su ci zaɓen da wannan ba. To za su koma su tunani su ce to yanzu abin da zai sa a ci zaɓe shine kyautata wa talakawa da aiki akan doka da yin daidai. Daga nan su ma kun taimaka musu. Tunda da duk wanda ya ba kuɗin nan ba caji a gabansa za ka zaɓa ba, ai ka gama da shi. Karɓi kuɗin ka sa aljihu, je ka zaɓi wanda ya dace. Kullum muna faɗa wannan magana. Talaka ne muke so kansu ya waye, su ringa yin abin da ya dace. Duk wanda ya ba kuɗi ka karɓa, amma kar ka zaɓi shirme, zaɓi abin da ya dace. Ko baka zalunce shi ba, dan dama kuɗinka ne ya sace. Amma suna yadda duk wani wanda ka sani ya taimaki wannan gwamnatin, in dai ɗan arewa ne, a hankali a hankali sai an cire su. Sai an cire su daga gwamnatin. Misali yanzu shugaban jam'iyya, ba abin da bai wannan shugaban ƙasa ba dan ya zama shugaban ƙasa, amma an bashi, an cire shi. Ministan tsaro babba, ba abin da bai ba wajen cewa wannan shugabancin ya tabbata, an ƙyale shi? Ba ƙyale shi ba. Akwai shugaban INEC, an ƙyale shi? Ba ƙyale shi ba. Duka waɗannan fa da aka tashi kawowa, wanda aka kawo Kirista aka kawo. Yanzu a ce tsaron arewa a kawo mana Kirista, bayan mu ake kashewa, bayan mu ake kashewa. Ka kula duk wani, hatta Matawalle sai da kunso mata wani abu da America, abun bai yi ba ne. Hatta Matawalle an shirya masa. Matawalle yana daga cikin mutanen da su ne suka kawo wannan gwamnati. Amma shi ma sai da aka ce wata mata daga America ta ce wai ya ba da cin hanci ko ya yi menene. Take-take ne na san cewa a cire shi dan kai ɗan arewa su gane an musu laifi. Ana cire shi kuma Kirista za a kawo. Ana cire shi Kirista za a kawo. To yanzu ga NSA. NSA jiya muna tashi shi kuma mai kishiya. An kawo special advisor wai na homeland, na cikin gida. To shi kuma wannan na cikin waje ne. Kaga wannan wato somu somun hauka shine tofar da yawo. Wata ran da ƙarshe za a zo a ce shi ma kuma ya huta. Kaga nan ma an cire mana musulmi, an cire mana ɗan arewa, kuma an kawo Kirista. Yanzu har ka tsare mu ba a hannun mutum ba, in ma akwai wani abu a ƙasa sai a ci gaba da yi mana. Shi sa muke ga shugabannin arewa su haɗa kai. Wannan tafiyar jin cewa wai idan kai wato in gemun ɗan uwanka in jifa ya wuce kanka ya faɗa kan uban kowa, wannan ba daidai ba ne. Dole kan mu manta da addinin mu, kar mu manta da yankin mu. Abubuwa guda huɗu ba compromise a kansu. Abu na farko shine addini. Ba mutumin da zai ci amana addini mu ƙyale shi. Abu na biyu shine al'umma. Kar ka yadda a cutar da al'umma ka ta hanyar ka. Abu na uku shine mutunci. Kar ka yadda mutuncin ka ya zube ta wata hanya. Abu na huɗu shine yanci. Ya zama kana da yanci, zaka faɗi magana lokacin da kake so. Ba ka tsoron wani zai ma wani abu. Ba ka tsoron wani zai dakatar da abin da yake baka. Ya zama kana da yanci. So da mun zo muna magana akan gwamnati sai su ɗauka cewa wai gaba muke da gwamnati. Ba ma gaba da kowace gwamnati. Wannan gwamnatin da za ta gyara ta daidaita kudu da arewa, abin da aka yi a kudu a yi a arewa, abin da aka yi wa Kirista a yi wa musulmi, abin da aka yi wa 'yan can gurin a yi wa 'yan nan gurin, a ringa gyara kowane yanki na ruwanmu dan sun ci gaba ba so ɗaya ba su biyu ba. Amma ko musulmi ne zai zo ya ringa mana abu ba daidai ba, sai mun yaƙe shi. Ba za mu ƙyale shi ba.
Kuma wannan ƙalubale ne ga manyan arewa. Wallahi ku haɗa kai. Wato kowa fa ya san gidan ubansa. Kowa ya san gidan ubansa. Ku haɗu, ku haɗa kai. Haɗin kai shi zai hana a yi muku wani abu, amma in ba haka ba, wane yana mukami kaza za a cire shi, wane yana mukami kaza za a cire. Mu kuma a matsayin mu na yan arewa, me ya ribar mu idan an cire namu an sa wani wanda ba namu ba? Yanzu idan Badar yana minista, wani abun ko da an yi niyyar muku za a ji tsoro dan an san dan cikin ku ne. Muna ganewa? Idan Matawalle yana kan wannan mulkin, yana kan wannan kujerar, idan Matawalle yana kan wannan kujerar, ai dai namu ne. Wani abun ko za a yi sai an kiyaye mana, sai an kiyaye mana. To amma a hankali a hankalin ana tafiya haka, za a cire namu a sa nasu, a cire namu a sa nasu, a cire namu a sa nasu, shikenan mun shiga matsala. Lala mun gane? Wajibi ne manyan arewa su haɗa kai. In ba su haɗa kai ba, kasu ɗauka wai talakawa ne kaɗai za su sha wahala. Wallahi su ma sai sun sha. Wallahi su sai sun fi talakawa. Talaka me yake da shi? Bai da ko sisi balle a lalata masa. Bai da kokobo. Dukiyarsu za a lalata, matsayinsu za a lalata, jagorancin za a lalata. In sun haɗa kai sun ceci waɗannan talakawan, shikenan samu nasara. In kuma sun yi abin da suka ga dama, to wannan abin zai biyo bayan su. Allah ta'ala ya tsare mu. Wa kana Jibrilu alaihi salam yalqahu kulla lailatin fi Ramadan hatta yansalik. Duk dare a Ramadan sai mala'ika Jibril ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har sai watan ya wuce. Ya'ridu alaihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam alqur'ana, manzo Allah yana bujira masa da alqur'ani. Fa idza laqiyahu Jibril alaihi salam, in mala'ika Jibril ya gamu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana ajwada bil khairi min ar-rih al-mursala. Wato manzo Allah sallallahu alaihi ya fi iskar guguwa. Kaga dai guguwa take zuwa ta raba abu, to kyautar manzo Allah ta faka ko ina ya bayar, dama da hagu, gabas da yamma, kudu da arewa, ko ina manzo Allah bayarwa yake sallallahu alaihi wasallam. Da aka iya daga cikin sifarsa shine kyauta. Kyauta da hakan kana koyi da manzo Allah sallama, ka zama kana da kyauta. Ba iya dan galando ba ne da ashwaki, a da gemu akwai kyauta a ciki. Allah shi da mu. Abu na huɗu, ta'jilul fitri. Ta'jilul fitri, gaggauta buɗe baki. An Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: la yazalu an-nasu bi khairin ma ajjalu al-fitra. Wannan hadisin Bukhari da Muslim ne, hadisin Sahal ibn Sa'ad yake cewa la yazalu an-nasu baki a rinka gaggauta. Yan shi'a ne suke bari wasu wa adbara an-naharu min hahuna faqad aftara as-sa'im. Innan ya fara yin duhu, rana ta fada nan, shikenan kawai ka ci abinci. Wata rana mutum magana da wani ya ce ai yanzu lokacin shan ruwa yayi a gama, amma ana hawa kan agantasa za a ga cewa bari ba. A'a, rana na faɗuwa sai a buɗe baki, sai a je a yi sallah. Za a ga an yi sallah akan lokaci. Wa inna ma yatahaqqaqu al-fitr bi an ya'kula ma tayassara lahu mimma huwa madhkurun fil hadith al-ati. Buɗe baki na tabbata ne da mutum ya ci abin da ya sauƙaƙa cikin abin da za a ambata a hadisin nan mai zuwa. Thumma yusalli al-maghriba, sannan sai ya sallar magriba. Thumma yarja ila ahlihi fa ya'kula mimma razaqahu Allah. Daga nan sai kuma gurin iyalansa, sai ya ci abin da Allah ya hore masa. Muna gane? Abu na biyar, an yuftira ala ma yatayassaru lahu mimma huwa mazkurun fi hadha alhadith. Mutum yayi buɗe baki da abin da ya sauƙaƙa a gare shi na daga abin da za a ambata a cikin wannan hadisi. An Anas qala: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuftiru ala ruqabat qabla an yusalli. Manzala ya kasance yana yin buɗe baki da ɗanyun abubuwa, irin dabino, a irin abarba, irin kankana, wannan su ne rutabat. Fa in lam takun rutabatin fa ala tamarat. Idan babu wannan rutaf din, to kuma sai amfani da dabino. Fa in lam takun, in babu dabinon fa hasa hasawatin min alma, sai dan zuƙi ruwa ya sha, dan zuƙi ruwa ɗaya biyu, shikenan ya buɗe baki sai ya je sallah.
Bayan ya gama sai dawo ya zo ya ci abin da Allah ya hore masa a gidansa sallallahu alaihi wasallam. Da wannan shi haka ake yi. Eh, abu ne mai kyau ka samo kayan marmari kai buɗe baki da su. Ka samo dabino, in babu fa sai kai haƙuri da iya abin da Allah ya hore ba. Shi yasa musulunci dama ya ce li yunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Ita rayuwar duniya Allah bai yi mu gaba ɗaya iri ɗaya ba. Ba iri ɗaya ba ne. Wani abu da baki a gidansa sai ya kashe 100,000, 50,000 saboda wadatarsa. Wani ma yana haura haka, kullum yana haura haka. Amma wani kuma shi ne matarsa 2,000 ya ishe su. A dan samu kunu, a dan samu ƙosai. Ya isa sai a ce fa ne a ci abinci. A wannan rayuwar da aka jefa talaka a ciki, duk wanda ya samu ƙosai da kunu da abinci, da Allah ya samu kayan buɗe baki ko bai samu ba? Ya samu. Ya samu. Wani da zai dinga samun wannan shi ya gama rayuwarsa. Ya gama. Shi sa yana daga cikin laifin da wallahi shugabannin Najeriya da yawansu Allah ba zai yafe musu ba shine jefa talaka a cikin musibar da suka yi. Talaka ya shiga cikin bala'i, ya shiga cikin musiba. Ba mutane ba sa ganewa. Yanzu a za a ce ma fetur fa, fetur ana siyan sa 1,400, wanda duka kayan masarufi suna da alaƙa da wannan fetur ɗin, amma ana siyan sa 1,400, wanda wannan gwamnatin ta same shi a 197, 197. A lokacin na da mota Anaconda, in zan cika ta, mai yayi tsada kuma 200 da wani abu. Ba na manta na je Gombe, zan cika ta 17,000 da 'yan ɗaruruwa na cika ta. Amma yanzu 100 ba za ta cika ma ita ba. 100,000 ba za ta cika ba. 100,000 ba za ta cika ma ita ba. To don Allah, ina ake so a sa al'umma a ciki? Kuma ɗazu na ga wata DC, in gaskiya ne labarin ta buga, ta ce gwamnoni fa a wata suna samun, wato ni kuɗin da ta faɗa sai na ji su kamar ƙarya. Sai a samu 80 billion, 70 billion ko sama da haka. In dai ba 800 ta ce ko 700 ba, wani dai abu makamancin haka. Muna magana da wani sakatare na local government, ya ce zuwa 2015 abin da local government ɗin tana daga cikin ɗaya daga cikin local government guda uku da suka fi kowane local government karɓar kuɗi. Amma a duk wata suna karɓar, local government tana karɓar miliyan 900, takan ɗan haura wani lokacin. Ɗaya ce daga cikin guda uku da suka fi karɓar kuɗi. Amma a wannan lokacin kawai albashi ake ba su da allowance, sauran kawai suna tafiyan treasury ne na state government. Sorry, a wancan lokacin ya ce sai ina kaiwa 250, 100 kaza, amma yanzu yana kaiwa 900. Wata 10 da suka yi kafin sauka, yanzu bai san ma nawa ake karɓa ba. Amma ina ayyukan suke? Cire subsidy fa gwamnoni ake ba kuɗin nan, jaridu suna bugawa. Amma me kike gani na canji? Me suke yi wanda na baya busu ba? Bayan kuɗin ku ya ninninka nasu su kaza. Wannan dalilin ne sa suka je suka zaman su, ba ruwansu da al'ummarsu. Wallahi wannan halin da al'umma take ciki, da gwamnonin arewa, sanatocin arewa, reps na arewa za su haɗa kai su ce ba su yadda ba, wallahi da ba a isa yi talakawa haka ba. Kuma wani abu da zai ba ku mamaki, nan a Jos da aka yi wannan harin na Rukuba, a nan ma fa an kashe musulmi fa, amma shugabanninsu na Jos ɗin nan duka suka tattaru suka je suka kai problem ɗin gurin shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa ya kula su har ya ba su 2 billion. Me laifinsa a ciki? Shugaban ƙasa ba laifi ba. Ku yaushe naku shugabannin, ina jin in ban manta ba, ko a Osun ko a wani gari ko Edo, wasu mafarauta 'yan Kano su 10 aka kashe su. Amma dan Allah, da tsohon gwamna na ɗaya, da tsohon gwamna na biyu, da tsohon gwamna na uku, da sabon gwamna na yanzu, da sauran manyan 'yan siyasanmu, ina suka tafi gurin shugaban ƙasa dan su bashi, dan su mai complain akan mutanenmu da aka kashe mana? Sun yi? Da haka dan bai kula su ba kuma mai laifinsa? Saboda ba su kai matsala ba, su za su kai matsalar ba su kai ba.
Yanzu duk abin da manzo Allah ya faɗa na cewa masalul mu'minina fi tawaddihim wa ta'atufihim wa tarahumihim kamasalil jasad wahid, duk wannan babu su a gurin su. Da haka ce innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu, duk ba wannan tsakanin su. Pain din da talaka suke ji su ba sa ji. Pain din da ake ji su ba sa ji. Amma su waɗancan kaga sun riƙe nasu, za su musu biyayya ko ba za su musu ba? Saboda sun wakilce su. Amma mu namu kowa ya je magana aljihunsa yake. Kowa magana yadda zai rayu yake. To za a ga mulkin duk tsiya dai baka suka wuce shekara 120 ba, kuma za ka je ka shiga kabari. Dan wani ya ce lil mauti fina sihamun ghairu khati'atin man fatahu al yawma sahmun lam yafutu gada. Wato mutuwa tana da wani mashi da yake yawo a tsakaninmu, baya kuskure. In yau mashin bai hawa kanka ba, goben yau kanka sai ya same ka. To da haka gwamna ya ce ba zai mutu ba, ko sanata ya ce ba zai mutu ba, ko rep ya ce ba zai mutu ba. Da sun yi response, da sun ɗauki response burden da responsibility da yake kan sun aiwatar. Dan Allah da shugaban kasa za a zo ana blaming sa? Ba za a blaming shi ba. Allah shi da mu. Addu'a wa inda al-fitr ma jaa fi hadha al-hadith. Iya daga cikin ladubba da ake so mai azumi ya ladabtu da su shine addu'a a lokacin buɗe baki, kamar yadda ta zo a cikin wannan hadisi. Annabi Umar qala, an karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza aftara qal, manzo Allah sallama ya kasance idan zai buɗe baki yana cewa dhahaba ad-dama'u wa bitallat al-uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Wannan ita addu'a da ake so karanta in zaka yi buɗe baki, ko azumin farilla ko na nafila. Dhahaba adh-dhama'u wa bitallat al-uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Dhahaba adh-dhama'u wa bitallat al-uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Wannan ita addu'a da ake karanta idan za a yi buɗe baki. In za a yi buɗe baki, wannan ita ce addu'a da ake karanta. Kuma ina ji a nan za mu takaita. Mun gama da ladubban mai azumi, za mu shiga abin da ya halatta ga mai azumi. Abin da na faɗa zan daidai, Allah ba mu lada. Wannan dai kuskure, Allah ya mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah.